Assalamu alaikum warahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da malaman addinin Musulunci daban-daban suke ci gaba da fashin baƙi tare da bayyana matsayinsu ta fannin fatawa a game da yacca sadaki na aure ya kamata ya kasance a halin yanzu, duba da yacca dala take ci gaba da hauhawa, darajar naira na ci gaba da karyewa, inda wasu daga cikin manyan malaman addinin Musulunci kamar su Malam Ibrahim Khalil da Sheikh Barista Habibu Ɗan Almajiri suke gani farashin ya kamata a ce sadaki ma gaba ɗaya yo ƙasa, gaba ɗaya koma mafi ƙarancin sadaki ya zama na ₦20,000 kacal, duba da yacce tsadar rayuwa take ƙara hauhawa a Najeriya, kuɗi suna ƙara wa mutane nisa sakamakon wannan tashin dala da take yi ci gaba da hauhawa a Najeriya. Ba don da malaman suka bayyana cewa ba don komai ba saboda aure ya sauƙi mutane a samu a yi aure. Idan ba haka ba, aka ce farashin, aka ce sadaki ya ƙara yin sama sakamakon karyewar darajar naira, to aure zai gagari mutane a Najeriya, inda kuma wasu suke ganin akasin haka. Zuwa yanzu dai insha Allahu za mu kawo muku yacce shahararren malamin addinin Musulunci nan kuma limamin ƙasar Najeriya gaba ɗaya kaf, wato a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari, shi ma ya yi tsokaci akan wannan lamari tare da bayyana matsayarsa akan wannan lamari na yacce sadaki ya kamata ya kasance. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV mai albarka don jin tsokacin da a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari ya yi akan matsayarsa game da sadaki. A yi sauraro da kallo lafiya.
Na'am.
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akwai wata mas'ala da ke ɗan damun mutane yanzu.
Na'am.
Musamman ƙauyuka suna shiga damuwa da wannan mas'alan. Shine mas'alan sadaki, rubu'u dinar, da cewa a'a, ga yadda rubu'u dinar ɗin yake, sai ya kai 100,000 yanzu da wani abu ko wani abu makamanci. To mutane sun yi maganan cewa suna so su ji mawkifinku a kai na abin da ya shafi rubu'u dinar a yanzu da kuma abin da ya kamata a tsaya a kai.
To, ina so mu gane wani abu. Duk da yake dai ba wai ina umarni da fita daga mazhaba ba ne. Amma mas'alan cewa sadaki kuma mun yi wannan karatu lokacin da muke karatun al-ahwalu shakhsiyya, mun tsaya mun yi magana mai tsawo, saboda haka dan Allah kada mutum ya mun hukunci idan bai saurari matsayina akan wannan mas'alan a lokacin da muke karatun al-ahwalu shakhsiyya ba. Ma'ana matsayina shine matsayin mazhaban Malikiya. To kana ɗauka magana da zan faɗi ya saba yanzu kamar fita ne daga mazhaba. A cewa aƙallu sadaq rubu dinar fatawan mazhaba ne. Ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi ƙarancin sadaki rubu dinar ba. Ijtihadi ne na malamai. Ina fatan mun fahimta. Za mu zo kan wannan. Ba yana nufin cewa abin raina ba ne, shi yasa na faɗa. Idan kar kai mun hukunci sai ka ji me matsayina akan wannan. Good. Domin daga cikin hujjan da malaman Malikiya suka faɗa ga masu cewa a'a, duk abin da mutum yake da shi komin kankantansa, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura ma wani akan abin da yake da shi na Qur'ani, wani ya ce walau hataman min hadidin, ko da zoben ƙarfe ka kawo da sauransu. Yace to ai dole har su malaman da suka tafi akan haka sun yadda inda zaka je ka kawo burbushin gyaɗa, bawon gyaɗa misali, ka ce ga sadaki, ba za a karɓa ba. Ko ba haka ba? Har su a wajensu, duk da bawon gyaɗa ma kaya ne, abu ne kuma wanda zai iya samun value in yayi yawa. Amma da za a zo a ce za a aure, sai mutum ya je ya ɗibo bawon gyaɗa ce komin kankantan abu ya kawo, ai kaga ba za a karɓa ba ko? Saboda haka ashe akwai mafi karanci. Wancan kuma khususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai iya bayarwa a yanda ya so sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun ga inda ma kafara tana kan mutum, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya je ya ci shi da iyalinsa ko?
Haka rubu dinar shine mafi ƙarancin sadaki. To amma akwai ka'ida kuma ni ban ganin rubu dinar, ban ganin wanda zai aure yanzu, amma ban sani ba, ni yanzu ba ma'auni ba ne har ga Allah. Ana a gane cewa ba zan iya gane wai wannan kuɗin ya yi yawan da ba za a iya aure ko ba shi. Ni a gani na bai kamata a yi maganan aure ba 100,000 ba. A gani na bai kamata a yi maganan aure ba a da 100,000 ba. To amma kar ka manta akwai kuma mutanen ƙauye wanda suke su kuma kila ba su da cash, amma ko ba su da cash masara ɗaya ko biyu za su, kuma wanda bai da masara ɗaya ko biyu a wannan yanayin anya baya cikin waɗanda faman lam yastati fa alaihi bisawmi. Dan haka wato mas'alar ita ce cewa rubu dinar ba nasi ba ne, ijtihadi ne na malamai a mazhaban malikiya, wannan babu saɓani. To amma ƙaddara ba za a yi aure ba sai da 100,000, yanzu ka ba da 100,000, yanzu mutum zai tattago aure bai ba da 100,000 ba? Ko a bid'o'in da ake yi, komin ƙanƙantan dai irin bid'an, komin ƙanƙantansa na a dafa abinci wanda ma anzalallahu bihi min sultan, Allah bai ɗaurawa mutumin ba. Misali komin ƙanƙantan, wato to kar in kira biɗa tunda dafa abinci karramawa ne, walima ne na aure, kada a kasa fahimta na. Wato muƙaddara dai bid'o'i da ke tattare da aure, kamar misali lefe kaza, irin waɗannan abubuwan, komin ƙanƙantan su za su ci 100,000 ko? To a ba da 100,000 maimakon su mana, ko a yi masu kuɗi a kimanta su su zama sadaki, tunda ba sharaɗi ne su sai an ba da su ba. Idan har za mu yi wannan, kaga ba maganan ma tattaunawa akan wannan matsalar. To sai dai kuma a gefe ɗaya rubu dinar ɗin nan, ko malaman malikiya a lokacin suka ce rubu dinar ko dirhami 3 ko dirhami 5 ƙaulan ko dirhami 3. To kaga dirhami 3 a nan wajen shi kuma, saboda dirhami shi kuma ya faɗi ƙwarai. Ban san nawa ne dirhami ba, amma na tabbatar da dirhami 3 bai fi 20,000 ko 30 ɗin ba. Ina fatan mun fahimta. Dirhami 3 yanzu ban sani ba, amma na tabbatar ba zai fi 20,000 30 ɗin ba kila. Saboda kaga bai ko kusa da rubu dinar ɗin ba shi kuma. Yaya dirhami 3 nawa ne aka maka Allah? Ko baka sani ba? To na ɗauka ka sani daga yanda. To dirhami 3 ko? To ka gani? Saboda haka shi dama ko malaman malikiyan ba wai sun ce dole dole rubu dinar ba ne. Rubu dinar ko dirhami kaza. To da dirhami ya zama ya karye ya lalace, an daina amfani da shi a matsayin ma'auni a duniya, a duk an koma amfani da dinari. Wannan matsala ce daƙiƙa, ita ma matsala ce daƙiƙa, amma ba na son shiganta, wanda dalilin ta wasu malama suka tafi akan shi ma ba riba a cikin kuɗin da ba dinarin ba. Kuma ba wai jahilai ba ne, malamai ne, ba jahilai ba ne wallahi. Amma ni ban fahimci fahimtansu ba, ban yadda da fahimtansu ba. Me nake cewa? To saboda haka sai malamai suka daina amfani da dirhami a matsayin ma'auni, sai a kuma amfani da dinari kadai, wanda yanzu ma da dala ake amfani lil'asafi shadid duniya, ƙasashen duniya. Amma ainihi dinari sai ya zama shi kadai ne ma'auni, aka daina amfani da dirhami. Amma idan aka shiga yanayi mai wahala, za a iya kakkaɓo wancan karatun, shikenan sai a zo amfani da dirhamin, dirhami 3 sai ya zama sadaki, ko ba haka ba? Wannan kenan. Ko dirhami 4 ko 5. Ina zuwa akan Allah. Wato wata matsala ce ta zo min da ake ta min tambaya akan ta kwanan nan, na so in goya ta akan wannan. Don haka ni a gani na, kaman a irin su Abuja, irin su Zaria da na sani, ya kamata a tattago aure ba a da abin da za a bayar da ya kai 100,000. Ko da ko cikin kayan auren ne, ba wanda ya ce dole sai kai kayan aure, kamar da shi sadaki. Wannan kenan. Amma dai ba sharaɗi ne dole dole sai rubu dinar ba, ba sharaɗi ba ne, za a yi komawa dirhami idan aka shiga wani yanayi, inda dama ƙa'idar tana nan. So da haka akwai lokacin da za ta yi amfani. Kwanan nan mutane suna yawan mun tambaya, 'yan kasuwa, abin tausayi ne. Ko jiya na ɗan yi ishara zuwa ga wannan waƙi'in na 'yan kasuwa, amma ba akan abin da suke tambayan ba. Da yawan su yanzu saboda hali na inflation, mutum zai je ya sayo kaya, ya siyo kayan nan, ya saro ₦1,000, ya zo ya kasa a shago, Yana fara sayarwa, kila wanda yake siyowa a wajen sai ya ce mashi kayan nan fa ya koma 1,200 ko da 300. To shi yanzu 1,000 da naira 50 zai sayar ko 1,250? Yana ganin in ya siyar 1,250 kamar ya cuci kwastoman shi, saboda ba a haka shi ya siyo a 1,000 ne shi. Saboda haka in zai sa riban Allah, riban gaskiya, to sai ya sa naira 50, sai ya sayar 1,000 naira 50. Ina son mu gane wani abu. Darajan kuɗi fa yana naira ce take faɗi, naira ce take faɗi. Amma shi dinari, muƙaddara dinari, wanda kuma yake son amfani da dala ya ce dala, shi dinari ko dala yana nan fa yanda yake. Idan ka siyo abu naira 1,000, ka kawo shi, sai ya tashi a kasuwa kafin ka sayar ya koma 1,500, to hauka ne ka siyar 1,000 da naira 50 a lokacin da ya riga ya tashi ya koma 1,500. Hauka ne a matsayinka na ɗan kasuwa, domin wannan nairar ita ce ta karye, abin yana nan da darajansa. Idan ka koma ka siyar, ka koma kasuwa za ka sayo, to kai kuma da 1,500 fa za ka sayo. Saboda ba laifinka ba ne kai ɗan kasuwa, ba laifin mai saye ba ne, laifin inflation, wanda inda babban mai laifi kila Allahu alam, kila ya zama hukuma. Da haka ba wani dalili da za a tilasta ma ɗan kasuwan da ya sayo kaya don 1,000nsa. Abin da nake so ku gane, 1,000nsa ta shekaran jiya ita ce 1,500 ɗin nan ta yau. Ina son mu gane wannan. Ba kuna da wani abu da kuke purchasing power ba? Ba da shi ake gane kiman kuɗi ba? 1,000nsa, na faɗa a shekar jiya jiya ko, duk mutumin da yake da miliyan 1 a banki a watan November ko October, to ya tabbatar yanzu tana daidai da 600,000 watan November ko October ne. Ina fatan an fahimce ni. Ga ta dai a figa miliyan 1 ne, amma yanzu 600,000 ne ko 500 ko 700. Ya danganta. Saboda kimanta ne ya lalace. Don haka wannan 1,000n da ya sai kaya a wancan watan ita ce 1,500 ɗin yanzu. In za yana so ya gane, ya maida ta dala. Lokacin da zai sayo kayan, idan da kiman wannan nairan a dala naira 1,000 ne, yanzu kiman wannan nairan a dala 1,600 ne. Saboda haka wannan dai kuɗin nashi shine, ita nairar ita ce ta faɗi. Saboda haka baya daga cikin adalci. Ban ce 'yan kasuwa ba su da nasu rashin gaskiyan ko kaza ko kaɗan. Allah ma ya riga ya ce wailul lil mutaffifin, ko Allah ma ya faɗa suna yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ihtikar cewa ana yi, amma da yawa ana zargin waɗanda ba laifin su ba ne akan abubuwa. Da yawa ana zargin mutane, afwan, to insha Allah, ana zargin mutane akan laifin da ba su yi. Allah ya taimake.
To alhamdulillahi ‘yan uwa, tsokacin shehin malamin addinin Musulunci kuma limamin ƙasar Najeriya a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari muka saurara kenan a gaba da matsayinsa game da yacce ya kamata sadaki ya kasance a wannan lokaci da dala take ƙara hawa, take ƙara tashin goron zabi, inda kuɗin Najeriya naira take ci gaba da karairayewa. An ji irin bayanan da a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya kawo game da shi matsayinsa, abin da yake gani game da wannan hali da ake ciki na yacce za a tsayar da sadaki a Najeriya. To fatan mu a nan dai ma Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana ƙarshen yacca kuɗin Najeriya yake ci gaba da karairayewa, darajar take ƙara sauka, dala ta ƙara tsada, abubuwa suna ƙara tsada a Najeriya, tsadar rayuwa na ƙara ƙaruwa. Allah ka kawo mana ɗauki, ka kawo mana mafita, ka kawo mana ƙarshen wannan abubuwa, ka kawo mana zaman lafiya da zaman lafiya da walwala da jin daɗi a Najeriya da ma ƙasashen musulmi gaba ɗaya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don haura da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.